Gwamnatin Jihar Kano ta amince da a kawo matar nan da take sanya kuka da ihu yayin da take ƙoƙarin shigowa jihar Kano domin yin hoton selfie a Shoprite. Duk da cewa gwamnatin jihar Kaduna ta datse ƙofofinta domin hana sallar Idi da kuma hana yawo a cikin garin Kaduna, duba da la'akari da cutar coronavirus da take ƙara yaɗuwa a jihar. Wannan kuka da baiwa Allah ta saka shi ya ja hankalin mutane, waɗanda mutane da dama suke ta ƙoƙarin roƙon gwamnan jihar Kano da ya bari a je a ɗauko ta a kawo ta jihar Kano ta sha bukukuwan sallah. Duba da yadda za a yi sallar Idi a jihar Kano, hakan ya sanya mutane suka roƙi gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya ɗauko wannan baiwar Allah masoyiyar Kano kuma masoyiyar Shoprite. Hasani kuma an samu waɗanda za su biya mata kuɗin motar zuwa da kuma kuɗin motar dawowa bayan bata masauki da kulawa mai kyau a cikin jihar. Sannan kuma zai sun yi alkawarin za a buɗe Shoprite domin ita ta shiga ta yi hoton da za ta yi, sannan kuma a fito da ita. Daga nan za ta ƙara kwana ɗaya maimakon iya ranar Idi. Duk da cewa an tura wa gwamna Kaduna wato Nasiru El Rufa'i cewa a ba da damar zuwa a ɗauko wannan baiwar Allah daga garin Kaduna zuwa garin Kano, duba da yadda ta ci buri a kan bukukuwan sallah da za a yi a jihar Kano. Malam Nasiru El Rufa'i ya amince da a fita da ita domin zagaye jihar Kano, sannan kuma idan za ta dawo ya yi alkawarin sai an tantance ta kuma an duba lafiyarta. Matar dai wadda take da fiye da shekara 30 take ta sanya ihu da kuka kamar yarinya 'yar shekara 5, yayin da hakan ne ya bata damar hankalin al'umma ya dawo gare ta domin tallafa mata a kawo ta jihar Kano ta zo ta yi hotuna a Shoprite. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.